Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne na marubuciya Hauwa Zaria, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Cikin kuka Aisha ta ce, "Roƙo kuma Abba, wa ya ce maka roƙonsa ne? Wallahi Abba, ni ban roƙe shi ba, shine dai yayi niyya ya biya min kuɗin. Idan ma kana ganin kamar ƙarya ne, wallahi Abba ka kira shi ka tambaye shi, kaji." Alhaji Muhammad ya ce, "Aisha, ni ban ce kina ƙarya ba saboda tun farko ban san ki da ƙarya ba, amma abin da nake so ki fahimta, idan har 'yan uwansa suka ji labarin hakan, gani za su yi kamar na kasa ne. Aisha, kin fi kowa sanin idan a kanku ne, abin da ya kama daga ₦1 zuwa miliyan, idan akan school ne, ni mai kashe muku ne. Kuma kin fi kowa sanin ba na son rainin wayo. Idan har suka ce za su raina min wayo akan hakan, wallahi ba zan ɗauki wulaƙanci ba." Shiru Aisha ta yi har ya ƙare maganarsa, sannan ta miƙe ba tare da ta ce mishi komai ba. After 5 months. Su Aisha sun zana WAEC ɗin su cikin sa'a kuma papers ya yi kyau. Ganin sun samu sakamako mai kyau, hakan ya sa Abba ya nema mata diploma da ke cikin garin Bauchi. Da yake yanzu wani irin lokaci ne da muke ciki wanda idan kana da abin hannu komai za ka yi a doron ƙasa. Kar ma a ce ƙasarmu Najeriya. Hakan ya sa bai samu matsala ba wajen nema mata admission. Yana zaune a gida aka gama musu komai. Attending lecture kawai ta fara ba tare da ta san wahalar komai ba. Tana karatu ne a ɓangaren business. Ko da Aisha ta sanar masa da maganar samun school ɗinta, ya yi murna sosai saboda a yayin da ya yi lissafi maganar bikin su zai zo masa daidai da lokacin da yake so. Ɗinkuna ya mata sosai da siyayya, a cewarsa yanzu za ta fara harkar big girls. Dole sai da manyan shiga saboda gudun rainin wayo. Aisha ta yi murna sosai da Zahraddeen ya kai mata kayan gidansu. Ranar Monday Aisha ta fara attending lecture. Cikin sa'a Aisha ta fara karatunta kuma alhamdulillah, saboda duk yawancin lecture ɗin da ake musu tana fahimta sosai. Idan ma ba ta fahimta, idan Zahraddeen ya zo hira, in har ta sanar da shi, zama suke sosai ya ta yi mata bayani har sai ta fahimta sannan zai tafi gida. Ita ma Aisha da yake tana da brain, shi yasa da zarar ya mata bayani take ɗauka. Zahraddeen ya taka rawar gani sosai wajen karatun Aisha. Duk da shi ma mahaifinta ba baya ba, amma da hakan Zahraddeen ya ci gaba da yi mata hidima. Wani lokacin shi yake kai ta school, idan hakan bai samu ba, suna tashi lecture zai je ya ɗauko ta da motar abban shi. Alhaji Kailani ya yi faɗan har ya gaji amma duk a banza. Ganin hakan ya sa Alhaji sakarwa Zahraddeen motar, shi kuma ya siyi wata. Shi ma Zahraddeen yana kammala project ɗin sa aka tura shi service a ƙasar Kudu, Imo State, amma abin da ɗan Najeriya idan kana da hanya, abinka da ɗan Najeriya idan kana da hanya. Haka Alhaji Kailani ya shiga ya fita aka bar shi a nan Bauchin ya yi service ɗinsa. Da haka Zahraddeen yake raba kansa biyu saboda yana tashi daga aiki yake zuwa kasuwa gun babansa. Saboda Zahraddeen yana da wani abu ɗaya, duk yadda zai kai ga harkar kasuwancin abbansa sai ya yi. Hakan ya sa Abba ke matuƙar son sa. Ganin Aisha ta yi nisa da karatun ya sa Zahraddeen ya sa shi damun abbansa, dole shi fa sai an je gidansu Aisha an nema masa aurenta tunda ta yi nisa da karatun. Kusan cewa ma kuɗin kaɗan ne ma ya rage mata. Duk yadda Alhaji ya don ya shawo kan Zahraddeen akan ya bari har ta ƙare, amma Zahraddeen ya ƙi. Saboda Zahraddeen gani yake yi kamar ba zai kai lokacin ba, ko kuma idan lokacin ya yi Aisha ta ce ba ta son sa. Da ya ga kamar Alhaji ba shi da niyyar tafiya nemo masa auren Aisha ya sa damuwa idan ko kasuwar da yake zuwa ya daina. Idan ya fita aiki tun safe baya dawowa gida sai dare, yana shiga kai tsaye ɗakinsa yake shiga ya rufe ƙofa ba tare da ya tsaya a falo hira da 'yan uwa ba. Ba komai ba ne ya sa Alhaji yake tafiya nema wa Zahraddeen aure ba, so yake sai ya ƙare gini da yake musu shi da yayyinsa. Saboda baya so su zauna gu ɗaya da surukansa. Ya fi so su yi nisa da juna, shi yasa bai je nema wa Zahraddeen auren Aisha ba. Ya fi so idan ya kammala a lokacin ne da kanshi zai ɗauke su ya kai su gun su gan shi. Sannan ya ce ya tada maganar bikin. Amma rashin sani da ya fitar ya duhu ya sa Zahraddeen yake wa mahaifin shi hakan, saboda duk a ganin shi ba nema masa auren Aisha ne za a yi ba. Ganin yadda Zahraddeen ya shiga damuwa sosai ya sa Abba da kansa ya bi Zahraddeen har ɗakinsa. Lokacin Zahraddeen yana zaune ya tashi wayarsa a gaba yana kallon picture ɗin Aisha. Har Alhaji ya shigo Zahraddeen bai sani ba. Gu ya samu ya zauna haɗi da sa hannu ya taɓa kafaɗar Zahraddeen, sannan ya ce, "Zahraddeen." Ya ɗago kansa, ganin Abbansa ne ya sa shi cewa, "Abba."
Yaushe ka shigo? Murmushi Abba ya haɗi da cewa son kenan. Picture ɗin surukar tawa ake kallo haka? To ni ma a bani na ga surukar tawa. Murmushi Zahraddeen ya haɗi da sosa kansa ba tare da ya tanka ba. Hannu ya sa ya amshi wayar sai da ya ƙare wayar. Sannan ya ce surukar tawa ce haka? Lallai kam dole ɗana ya rikice ya dinga fushi da ni saboda na ƙi tafiya nema masa aurenta. Jin hakan ya sa Zahraddeen ɗaure fuska. Murmushi Alhaji ya sannan ya ce Zahraddeen. Cikin karsashin murya ya ce na'am Abba. Alhaji ya ce ba na ƙi tafiya nema maka auren Aisha ba ne kawai haka. Akwai wasu ayyuka da nake yi ne na fi so idan na gama sannan na sanar da ku sannan kuma na nema maka auren. Juyowa ya sannan ya ce Abba, wani irin aiki ne zai hana ka nema min aure? Aikin da kake yi ya shafi maganar auren da Aisha ne ko me? Abba, ni tun ba yanzu ba tuni na riga da na gano kawai dai baka sona da Aisha ne. Subhanallah son, kada ka yi min mummunar fahimta, wallahi har ga Allah ba nufi na ba kenan son. Abba, in ba nufin ka ba kenan Abba, to menene a zuciyarka? Abba, kana ganin tunda Aisha ta fara diploma ɗin nan samari suke ta kawo mata hari. Idan ma dan ma Allah ya sa tana so na, wallahi da ba dan sana take min ba na san da ba za ta kula ni ba saboda ba ƙananan mutane ba ne suke zuwa gunta, har da manyan attajirai. Murmushi kawai Alhaji yayi, ganin irin murmushin da Abba ya sa Zahraddeen cewa Allah kuwa Abba. Alhaji ya ce Allah kuwa Abba. Alhaji ya ce son kenan, ba komai ne ba ne nake yi illa gani na ya kamata kai da ƴan uwanka idan kun yi aure za ku zauna. Gani na yi ya kamata a yi muku gini kai da ƴan uwanka wanda idan kun yi aure za ku zauna a ciki saboda ba na so mu zauna gu ɗaya da ku a cikin gidan nan. Abba, idan akan inda za mu zauna ne Abba, ni ina da kuɗin da zai ishe mu na kama haya har ka ƙare mana gini. Miƙewa Zahraddeen ya zo gaban Alhaji ya duka har ƙasa sannan ya ce Abba, dan Allah dan Annabi idan soyayyar da kake wa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Abba ka taimake ni ka taimaki rayuwata. Ka je ka nema min auren Aisha. Abba, ni kaina ban san irin son da nake yi wa Aisha ba. Idan har na rasa Aisha a rayuwata Abba zan shiga wani hali Abba. Shiru Alhaji yana mai jinjina maganar Zahraddeen, can ya sa hannu ya ɗago sai ya zauna sannan ya ce son kar ka damu. Insha Allah gobe da yamma zan tura kawunka da babanka Habu su je nema maka auren Aisha. Wani irin tsalle Zahraddeen ya yi haɗi da rungume abbansa yana murna. Abba ya ce saurare ni da kyau ka ji abin da zan faɗa maka Zahraddeen. Na'am, Abba, zan tura a nema maka auren Aisha amma da sharaɗi. Kuɗin da kake maganar kama haya da su za ka bani na ƙarasa maka ginin ɓangaren ka da shi. Abba na amince, bari yanzun ne maka transfer ɗinsu zuwa account ɗinka. Murmushi kawai Alhaji yayi ya fita. Washe gari da yamma bayan sallar la'asar da yake ranar Saturday ne ko da suka je baban Aisha yana gida bai je ko ina ba. Ko da suka sa aka yi musu sallama da shi tare suka fito da ɗan aiken. Ganin manyan mutane ne ya sa shi ƙarasawa da sauri gurin suka gaisa. Bayan sun gaisa ne Alhaji Muhammad ya ce gashi. Bai shaida ko ɗaya daga cikinsu ba ya ce Alhaji Kailani mai zannuwa ne ya turo mu. Jin haka ya sa Alhaji ya sa suka sake gaisawa sannan ya musu iso zuwa falonsa, a take ya sa aka kawo musu abinci da su juice da ruwa. Haɗa hannu suka yi suka ci, bayan sun gama ne sannan suka ce dama Alhaji Kailani ne ya turo mu nema wa ɗansa auren ‘yarka. Alhaji Muhammad ya ce kai madalla abu yayi kyau, kaga dama hakan ya rage mata, dama kaɗan ya rage mata ta kammala karatun da take yi. Nan dai suka daɗe suka daidaita da Alhaji Muhammad ya ce dama Disamba ne za ta ƙare, tana ƙarewa Januwari sai a yi bikin kawai a huta. Su ma sun yi murna sosai da jin hakan sai da suka ɗan jima suna tattaunawa sannan suka yi sallama. Ko da labari ya iske Zahraddeen ba ƙaramin murna ya ba haɗi da hamdala yana miƙa godiyarsa gun Ubangiji. Yana gama murnarsa ya ɗauki wayar shi ya kira Aisha. Wayar ya yi ringing har sau biyu bata ɗaga ba saboda bata kusa da wayar, sai a na uku sannan ta ji ringing ɗin wayar, a guje ta zo ta ɗaga haɗi da sallama. Zahraddeen ya ce hello my Aisha. My Aisha ta, kina ina ne nake ta kira baki ɗaga ba? Aisha ta ce ina kicin ne ni da Umma muna aiki shi yasa ban ɗaga ba. Ayya yaya Umma take, tana lafiya ƙalau? Aisha ta ce na Aisha ta na'am. Na san kin san komai ba sai na faɗi miki ba ko?
Maganar auren mu mana, Aisha. Zahraddeen kenan, kai dai wallahi ka cika gaggawa. Gaggawa fa kika ce, Aisha, i mana. Naji idan akan ki ne kenan, bari ma ki ji. Wallahi a yadda nake ji ban ki a ce yau an ɗaura mana auren ba. Idan ya so sai ki karasa karatun a gidana. Ni dai ban yarda ba, haka kawai sai an zo an yi kana na ƙarasawa. Ni dai na fi so na kammala, sannan ko ma menene sai a yi. Aisha kenan, dan baki san yadda nake jin ki a zuciyata bane. Shi yasa wallahi Aisha na fi kowa son na ga kin yi karatu ko da biki aiki ba. I dai na ji, ni dai sai na ƙare sannan. Aisha, ki kwantar da hankalinki, ni ma maganar kawai nake yi. Ko tsaida watan bikin ma da aka yi shi ma abin farin ciki ne a gona. Fata na kawai Allah ya nuna mana lokaci da rai da lafiya. Shiru tai tana murmushi. Kiran Umma ne ya sa ta kashe wayar ta je a guje. Tun daga lokacin gidan su Zahraddeen suke ta shirye-shirye, shi ma Alhaji Kailani ganin yana da wasu kuɗi a hannunsa ya sa shi tada gini gabaki ɗaya kawai, a cewar shi gara a yi a huta gabaki ɗaya. Ranar wata Asabar sa Aisha ba ta da lecture, tun safe Umma ta ce za ta aiki Aisha GRA gidan wata ƙawarta Hajiya Madina. Amso wasu kaya da ta sa ta siyo mata idan ta je Dubai. Hajiya Madina tare suka tashi da Hafsatu tun suna yara. Shi da ma rayuwa ta gaji haka. Fini uba ne na fiki miji, amma duk da haka akwai kyakkyawan alaƙa a tsakaninsu. Aisha ta amso saƙon da ummanta ta yi mata, ta fito kenan daga gidan tana tafa, sakamakon ba kasafai ake samun napep a state ɗin ba. Hakan ya sa ta tafiya a ƙafa har ta kusa fita daga state ɗin, kawai ji ta kamar daga sama aka janyo mata gyalenta da ta rufe kanta da shi. A gigice ta juya don ganin waye ya mata irin wannan aikin. Wani kyakkyawan mutum ne ta gani tsaye a gabanta sanye cikin English wear, blue jeans da white t-shirt. Yana yi mata murmushi a sanye ta ce, "Malam, lafiya? Mene maka da zaka riƙe min gyalena?" Murmushi ya haɗi da cewa, "Alhamdulillah, Allah kai ne abin godiya. Gaskiya ina da sa'a a rayuwata saboda duk inda na je cikin sa'a nake. Yau ga ni a garin Bauchi kuma da abin ƙaunata. ‘Yan mata, ya sunanki kuma wace unguwa kike?" Shiru Aisha ta yi ta kasa magana. Au, ‘yan mata, tsoro na kike ji? Kin ga daga fuskar ki ga wani abu. Kin ɗagawa ta yi. Wallahi idan baki ɗaga na faɗa miki abin da zan faɗa ba, da kaina zan sa hannu na ɗaga miki fuska da kaina. Jin hakan ya sa Aisha tsorata, gashi ariyar babu kowa daga ita sai shi. Daga ita sai shi, na ukun su shine Allah, kuma yadda take ganin sa ta san komai zai iya. Ganin jikinta ya fara rawa ya sa shi ƙara ɗaure fuskarsa. A hankali Aisha take ɗago fuskarta, shi kuma da ya zuba mata ƙwala-ƙwalan idanunsa yana jira ta ɗago fuskarta. Tana ɗagowa ganin za su haɗa ido, da sauri ta ɗauke fuskarta daga nasa. Wani irin dariya ya haɗi da tsalle yana kiran ‘yan mata ran gari, gaskiya kina da abin burgewa fa. Wallahi na yi sa'ar mata. Idanun Aisha suka ciko da ƙwalla, a sanye ta ce, don Allah ka bar ni tafi, kada ummata ta ga na daɗe ta yi min faɗa. Kai alhamdulillah, na ji daɗi da samun uwa ta gari irin ummata. Allah ya ƙara mata tsawon rai da lafiya mai amfani. Shiru Aisha ta, ba za ki ce amin ba? Can ƙarƙashin muryarta ta ce amin, ya ce ban ji ba, a lokacin ne ta ce amin a fili. Yawa ko ke ba haka kawai ne wa ummata addu'a kuma ki ƙi cewa amin. Yanzu faɗa min sunanki kin ji ‘yan mata. Bakin Aisha na rawa ta ce, ni ba ni da suna. Juyawa ta za ta tafi, da sauri ya fisgo jakar da ke hannunta. Haɗi da cewa, wallahi idan baki faɗa min sunanki ba, wallahi babu inda zaki. Aisha tana jin haka ta ce, ni sunana Amina. Dariya ya sana ya ce, daga gani wannan kyakkyawan bakin naki bai saba da ƙarya ba. Shi yasa a yanzu ma da zaki yi ƙaryar yake rawa. Ba zan tilasta miki ki faɗa min gaskiya ba, amma ina so ki san cewa na san ba gaskiya kika faɗi ba. Shiru Aisha ta tana magana ƙasa-ƙasa. Ganin yadda bakinta ke motsi ya sa shi cewa, la zagi na kike yi ko? Da sauri Aisha ta ce, ni wallahi ban zage ka ba. Ko sa'a na bana zagi, balle kai da girman ka. Ni tun ina ‘yar ƙarama ta ummata ta hana ni wasan zagi, balle yanzu da na yi girma. Good kawai ya ce. Ganin yamma ya yi ya ce, bari na bar ki tafi gida ko don taya umma ta aikin abinci. Amma kafin na bar ki tafi sai kin faɗa min unguwarku. Ganin idan ba ƙarya ta sake yi masa ba, ba zai bari ta tafi gida ba. Matsawa ta ce, gun Central Mosque gidanmu na kallon masallacin ne. Ok, ya ce, da sai kin gani kuma ki gaida min ummata. To kawai ta ce, a guje ta bar gun. Ganin yadda ta sa gudu ta bar gun ya sa shi dariya. Kwanci tashi babu ya sa Aisha har ta kammala karatunta yanzu da haka.
Gida biyun shirye-shirye kawai suke yi, an tsaida ranar 23 ga watan March saboda murna. Zahraddeen ya rasa ma yadda zai yi. Alhaji Kailani ya gyara wa Zahraddeen gida tsaf, abin sai son barka, komai na gidan iri ɗaya ne da fentin gidan, hatta furniture da labulayen gidan iri ɗaya ne. Gun ƙawarta Ubaida ta ji labarin result ɗinsu ya fito, ya sa ta cewa ita ma za ta je duba nata. Bayan ta ƙare aiki ta wanka ta shirya ta zuwa school ɗinsu, ba tare da ɓata lokaci ba ta je ta duba. Gani yadda GP ɗinta ya yi low ya sa ranta ɓaci. Haka ta fito daga school ɗin tana share ƙwalla, ji kawai ta an ce, "Ke ‘'yan mata, yau Allah ya kama min ke cikin sauƙi." Da sauri Aisha ta juya, ganin mutumin ranar ne ya sa ta tsaki. Durowa ya daga kan motar da yake zaune ya sha gabanta. Ganin ƙwalla ne cike da idonta ya ce, "Subhanallahi, lafiya?" Cikin muryar kuka Aisha ta ce, "Yanzu saboda Allah duk irin ƙoƙarin da na yi wajen hana idona bacci na karatu, kuma ba ma haka ba, sai da na zo ƙarshe shine za su min haka." Mutumin ya ce, "Me kuma aka yi miki?" Aisha ta ce, "Tun da na fara karatu ban taɓa samun carry over ba, kuma GP ɗina 3.1 ne, bayan a ce hakan ya fi haka, saboda Allah sai da na zo ƙarewa shine za su ce ya dawo 2.99 statement of result ɗina. Wow, you mean at this your age ki ce kin gama diploma? Congrats, gaskiya na sara wa abbana. ‘Yan mata, be happy about your result, it is good attempt." A lokacin ne Aisha ta ɗan ji daɗi a zuciyarta, juyawa ta za ta wuce ba tare da ta ce mishi komai ba. Ji kawai ta ji ya ce, "Can I have few of your time, please?" "Okay," kawai ita ma ta ce. Sannan ya ci gaba da cewa, "Duk da na san ba sunanki na gaskiya ba ne, amma tun da ke kika bani, bari na kira ki da shi haka." Kunya ne ya kama Aisha, mayafin da ke kanta ta rufe fuskarta da shi. Ya ce, "Amina, na gode sosai da wahalar da kika bani, amma abin da nake so da ke shine dan Allah ki daina ƙarya saboda bai kamace ki ba. Kuma na san ba tarbiyyar da su Abba na suka baki ba kenan. Dan Allah ki daina saboda kada ki zubar musu da mutunci. Kin san idan yaro ya yi abu mara kyau akan ce daga gida ya koyo. Ni kuma na yi imani wannan ba koyarwar su Abba da Umma ba ne." Jikin Aisha ya sanyi ta ce, "To ka yi haƙuri, in Allah ya yarda ba zan ƙara ba." Murmushi ya sannan ya ce, "To yanzu faɗa min ina ne unguwarku?" "Ɗorawa, kana shiga unguwar hannun dama gida na uku ne gidanmu. Allah ya sa ɗin ma ba wata ƙaryar aka zuba min ba." Ba tare da ya tsaya tambayar ta ba, ji kawai ta ya fisgo wayar da ke hannunta, ya sa nambarsa a nata, ya flashing nasa. Sannan ya saving nambarsa a nata, ya sa Nasir mai guduma. Sannan ya miƙa mata wayar haɗi da cewa, "Sai na zo." To kawai ta ce, sannan ta fara tafiya, tana tafe tana juyi tana kallon sa. Ganin za ta faɗi ya sa cewa, "Sarkin gudu, yau ba gudun kuma sai waige-waige." Jin magana da ya yi ne ya sa ta bata sake juyowa ba. Da yamma bayan ƙarfe 5 sai ga Nasir a ƙofar gidan su Aisha, ta waya ya kira ta. Ganin za ta fita ya sa Umma ta ce, "Aisha, ina za ki?" "Wallahi Umma, wani mutum ne yake kira na." "Daga ina kuma yake, Aisha?" "Wallahi Umma, ni ma ban san shi ba, kuma daga gani ninsa ba yaro ba ne." "To Allah ya kyauta, je ki gan shi." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.